ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ilaihi marji'ukum jami'a, wato makomarku gabaki ɗaya ta tabbata ne zuwa ga Allah, ma'ana gabaki ɗayanku za ku koma zuwa ga Allah. Wa'adallahi haqqa, wannan alƙawari ne daga Allah, ai wa'adahu Allah wa haqqahu haqqan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi. Innahu yabda'ul khalqa, haƙiƙa Allah shine yake ƙagar halitta. Ubangiji shi yake ƙagar halitta daga babu. Yawwa, daga babu Allah shi yake ƙagar halitta. In ba Allah ba, babu wanda ya sai ƙagi wani abu daga babu sai Allah. Duk irin abin da za a yi yanzu ko a sarrafa a yi wani abu, wani abu dai za a ɗauko a haɗa a cakuɗa shi da wani abun, shikenan sai ga wani abu ya tashi. Yawwa, in ana buƙatar, amma haƙiƙa a ƙage abu, to wannan sai Allah. Summa yu'iduhu, sannan kuma da ya ƙage halitta kuma daga baya kuma zai mai da su zuwa gare shi, shine ma'ana zai tashi su a ranar tashin alƙiyama. Liyajziyal ladzina amanu wa amilus salihati, domin Ubangiji ya saka wannan wanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, suka yi kyakkyawan aiki, Ubangiji ya saka musu bilqisdi, ma'ana da adalci. Wallazina kafaru, amma wanda suka kafircewa Allah, lahum sharabun min hamim, wa'annan abin sha na ruwan zafi ya tabbata gare su, wa azabun alim, ga kuma azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfuruna, saboda sababin kafircewarsu da Allah, ai bi sababu kufrihim. Yanzu kaga a nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa yabda'ul khalaqa summa yu'iduhu, sai ya ce liyajziyal ladzina amanu. Ubangiji yana ƙagar halitta, idan kuma ya ƙage halitta kuma zai dawo da su zuwa gare shi, li ai saboda liyajziyal ladzina, don mun Ubangiji ya saka musu su wannan wanda suka aiki na gari. Kaga an kawo illar cewa a alƙiyama Ubangiji zai tattara halitta ne a alƙiyama saboda halitta. To a irin nan ne yawanci wasu in an zo masalan an ce ita alƙiyama za a tashe ta ne don a nuna girman Sayyidina Rasulullahi. Wani in ya duba Alƙur'ani ya ga irin nan sai inkarin haka, sai ya ce a'a, bayan Allah ya ce liyarziyal lazina amanu, kai kuma ka kawo wata magana. To abin da bai sani ba, shi wancan da aka faɗa cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tayar da alkiyama na dan nuna girman sayyidina Rasulullahi, shi ma an fahimce shi a cikin nassosin shari'a ne. Saboda an duba an gani a alkiyama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, Ubangiji zai bayyana, zai yi tajalli da wani irin gababi. Don haka ya zo a cikin hadisin bari, gababu Allah zai bayyana da shi, wanda in ya bayyana da wannan gababin a haka a fassara mu ce fushi, annaba ma ba za su iya tunkarar janabin Allah ba, annabawa ma ba za su iya ba. Amma a wannan ranar manzon Allah sai kaɗai ne zai fuskanci zatin Allah, shi kaɗai ne, kuma in ya je zai nema wa halittar Allah mafita. Kaga a cikin shari'a aka fahimci haka. Kaga a nan me ya bayyana? Matsayin manzon Allah ne bayyana alƙiyama. Kuma sai mu ga a cikin hadisi shugaba na cewa ana sayyidin nasu yawmal qiyamati, in fa an je alƙiyaman nan fa ni ne fa shugaban kowa da kowa alƙiyama, ni ne zan bayyana da siyadar kowa yana ƙasa na, har annabawa suna ƙasa na alƙiyama. Kuma a hadisi sahihi To kaji irin abin da aka fahimta. Daman shi a shari'a akwai abin da ake yake manduki, akwai mafahumi. Wa qalu law kunna nasma'u, manduki kenan, aw na aqilu, mafhumi kenan. Wani abin fahimtar sa ake, malamai ne masana, masana su ne za su fahimci wannan abin a cikin shari'a. Na'am. Wallazi
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an. Allah fa shine wanda ya sanya rana ta zamo ma'abociyar haske. Wal qamara nuran, ya sanya kuma wata shi ma ya zamo haske. Shi hasken rana sai ya zamo zati ne, shi kuma na wata sai ya zamo iktibasi yake yi. Ubangiji duk shi ya sanya wannan. Wa qaddarahu, ya auna shi watan, ko kuma a'a ya koma kan shi ranar da shi watan. Ubangiji ya a'auna shi wato to don tafiyarsa manazila a manzilolinsa, ta hanyar da shi watan yake tafiya a manzili shine ya ce 28 manzilan, manzali wato 28 a cikin kwana 28 na kowane wata. Kuma sai a dare biyu kuma sai watan sai ya ɓuya. Idan Ubangiji yana nufin watan ya zamo kwana 30, yayin da ya kai 28 shikenan sai a daina ganin watan, ai kwana biyu ba a gan shi ba, to wata ya kai 30 kenan. Yawwa, in kuma ya kwana kwana ɗaya ba a gan shi ba, to shine wata sai a ce ya kai 29. Duk wannan Ubangiji ya yi li ta'lamu adada sinina wal hisab, domin ku san adadin lissafin shekaru da na lissafi. Da ita rana za ku gane lissafin kwanuka, da wata kuma za ku dinga gane lissafin azumi da lissafin watanni. Yau wata kaza da haihuwar wane, yau wata biyu za a yi kaza, rana kaza ga wata kaza. Duk da wannan lissafin duk Ubangiji ne ya sa wannan cikin ikonsa. Ya ajiye rana don ku dinga lissafin kwanaki, ya ajiye wata don ku dinga lissafin wato yadda wato watanni za su dinga gudana. Ma khalaqallahu zalika illa bil haqqi. Ubangiji bai halicci wannan abubuwan da aka ambata ba face da manufa, sai da hikima. La abasan, la abasan ta'ala an zalika. Allah bai halicci wayannan abubuwan dan wasa ba. Nufassulul ayati ko yufassulul ayati, muna rarrabe ayoyi liqaumin ya'lamuna, amma da Musa daga mutane waɗanda za su fahimta haka. Duk Allah ya sanya wannan don ku fahimta, ku gane cewa rana ku ga ta fito ta faɗi, ta fito ta faɗi, wata ya fito ya yi kwanaki kaza an daina gansa. Duk hikimar Allah ce a cikin wannan. Yawwa, duk hikima Allah ce, kuma sunnan manzon Allah ta zo ta daɗa buɗawa ga irin tafiya yadda suke yi a cikin burjan nasu. Shine za ga a cikin hadisin Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza aqbala al-layl min hahuna wa adbara an-nahar min hahuna faqad afṭara as-sa'im. Idan dare wato dare ya taho daga nan, rana kuma ta ba da baya daga nan, kaga sai aka fahimci ashe tafiya suke yi. Yawwa, wanda da gani ake idan muna dare a nan wajen duk duniya ko ina dare ne. Da haka in ana rana a nan wasu gani ake, a da gani ake duk duniyar rana ne. A'a, sai ba wai yanzu ne aka zo aka fahimci in yau ana dare nan wani garin rana ne. A'a, tuni manzon Allah ya yi bayanin wannan. Alƙur'ani ya zo da bayanin wannan tuni. Hadisin mazala ya zo da bayanin wannan cewa daren towa yake, ashe tafiya yake, tafiya yake. Yanzu mu kaga yanzu mu nan daren ya fuskanto mu yanzu, tunda muna yammaci yanzu. Yana nan, yana nan, yana yanzu kuma can gabashin duniya su kuma daren ya baro su nan. Yan tuni sun wayi gari, mu kuma yanzu daren zai zo ya lulluɓe mu, in ya zo kuma sai ya wuce sai ya gaba. Duk shugaba ya yi bayanin wannan.
Shi yasa nake yawan faɗa irin ilimin nan na sha'anin kimiyya, na sha'anin wato irin sha'anin ilimi haka na zamanin nan, duk manzon Allah ya yi bayanin su alayhi salatu wassalam. Na'am, to mu je inna fi khalqi.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Allah ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari, haƙiƙa a cikin sassaɓawar dare da rana, ta hanyar dare ya zo ya tafi, rana ta zo ta wuce, wa ma khalaqa Allahu fis samawati, da abin da Allah ya halitta a cikin sammai, min mala'ikatun wa shamsin wa qamarin wa nujumin wa ghayr zalika, da duk abin da Allah ya halitta a cikin sammai, wal ardi, da abin da Allah ya halitta a ƙasa na dabbobi, na dutsuna, na korami, na bishiyoyi, na abin ma da ɗan adam har yau bai fuskance su ba, na abin ma da ɗan adam har yau bincike ake a kansu, irin halittun Allah tsakanin sama da ƙasai. Ya ce haƙiƙa a cikin wannan la'ayatin akwai ayoyi wanda suke dalala akan wahadaniyar Ubangiji, liqaumin yattaqun, amma ga mutane da suke wato suke tsoron Allah, su imani a cikin wannan din, domin su za su amfana da wannan din. Na'am, innal ladzina.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Ulaika.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, haƙiƙa wa'annan da ba sa sa rai da haɗuwa da mu, wanda suna ganin gabaki ɗaya ma babu tashin alkiyama, don haka ba sa yin aiki saboda tsoron Allah. Wa'annan waradu bil hayatid duniya, kuma suka gamsu da rayuwar duniya, maimakon su gamsu da su san cewa lahira ita ce matabbata, a'a, suka gamsu da rayuwar duniya, sai ya zamo sun tsaya ba abin da suke yi sai don duniya. Wannan sai kafirai kenan. Yawwa, idan ka je ba abin da yake gaban su in ba wasanni ba, kullun cikin wasanni suke. In ka buɗe TV ganin su kullun cikin nishaɗi ake, cikin wasanni suke, an manta da lahira, ba a tunanin Allah gaba ɗaya. Irin abin da Allah ya ba su na wanda su tafakkuri a ciki, su gyara lamarin Allah a cikin lamarin shugaba, duk babu wannan. Wadda ma'annu biha, sannan kuma suka nutsu da duniyar, suna ganin ita duniyar ita kadai ce, babu wata rayuwa bayan wannan. Wallazina hum an ayatina gafiluna, wa'annan kuma da suka zamo marabkana ga barin ayoyinmu, irin abin da muka zo da shi na ayoyi mun Allah na aiko shugaba sallallahu da Ubangiji yayi, duk ya zamo sun rabkana ga barin wannan. Ula'ika mu'awahumun nar, Allah ya ce wa'annan to makomarsu wuta, bima kanu yaksu. Shi duk mutumin da ya nutsu da rayuwar duniya, yake ganin rayuwar duniya ita kadai ce, to labudda ko da wuya ga ya fuskanci wani lamari na addini, wani abu na addini ba zai dinga karsashi a cikin su ba. Halin kafiran nan kenan. Yawwa, in ka je garuruwan su ba abin da suke yi in ban da nutsuwa da rayuwar duniya da nishadi da holewa, kawai shine a gaban su. To nan ko ina kaga abin da Allah ya faɗa, ulaika ma'awahumun nar, makomarsu wuta, bima kanu yaksibuna. Innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Na'am.
دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين.
Al'ada alƙur'ani kenan, in Allah ya faɗi wayancan marasa kirkin sai kuma a faɗi mumine masu kirki. Allah sa mu cikin su. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, amma haƙiƙa wannan da suka yi imani, suka yi imani da Allah, suka yi imani da shugaba, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki nagari, yahdihum rabbuhum bi imanihim, Ubangijinsu yana shiryatar da su bi imanihim, da sababin imaninsu, shine bi an yaj'ala lahum nuran yahtaduna bihi yawmal qiyamati. Ubangiji zai sanya musu haske wanda da wannan hasken za su shiryatu da su, zai nuna musu hanya a ranar tashin alkiyama. Ma'ana tun daga shiga kabarinsu, wato imaninsu zai zo, zai zame musu hanya. Shi kenan mutum ya shiga kabarinsa kuma shi kenan ya shiga cikin kuma ni'ima. Da a lokacin kuma za a nemi ya dawo la duniya, ba zai so ba, a ina ba zai so ba, saboda Allah ya buɗa masa ya shiga cikin ni'ima wadda ba za ta ƙare ba. Yawwa, Allah sanya mu cikin su. Yawwa, tajri min tahtihim al-anharu, ga wasu irin ƙoramai tana gudana a ƙarƙashin su in suna gidan rahama, fi jannatin na'im, a gidan aljanna ta ni'ima. Yawwa, aljannate na ni'ima suna ciki, Allah samu ciki. Yawwa, tun da kaji Allah ya ce aljanna ta ni'ima, ka san ni'ima ta kai ta kawo. Yawwa, to ai ya isa ni'ima a ce ga ka ga manzon Allah a kiyama. In ka shiga gidan aljanna a ce ga ka ga shugaban halitta, wannan kadai ya isa, ya isa jin daɗi a ce ga ka ga annabi, wane mutum. Yawwa, ita kuma wuta babu tajalli na rahamar Allah a ciki, shi yasa suke cikin azaba su kuma. Yawwa, to mu je da awahum fiha subhanakallahumma. Ma'ana su ‘yan aljanna neman su a cikin aljanna, in suna neman wani abu da suke shahawarsa, kamar in suna neman wani abu, subhanakallahumma, abin da ce kenan, subhanakallahumma, eh ya Ubangiji, ya Allah, subhanakallahumma. Suna faɗar haka, fa izan ma talabuhu bayna aidihim, abin da suka nema din ko sai shiga shi a gaban su. Kaga wani ban girma da Allah ya musu, suna cewa subhanakallahumma kawai sai shiga abin a gaban su. Wa tahiyyatuhum, gaisuwarsu kuma a tsakaninsu, tsakanin yan aljanna da yan aljanna, gaisuwar da take tsakaninsu, salam salam, shine abin da su ringa faɗa, salam salam, aminci mala, ana gidan aminci, za a zo na babu ciwo, babu ba haya, babu fitsari, babu rashin lafiya, babu mutuwa, haka za a zo na cikin ni'ima. Wa akhir da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Wato ƙarshen maganarsu kuma idan sun haɗu da junansu, wato kowa kuma zai tafi gidansa, to shine su ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana dai a aljanna ma dai a cikin zikiri ake. To ka gani, subhanakallahumma zikiri ne, alhamdulillahi rabbil alamin shi ma ambatan Allah ne, cikin zikirin nan dai ake. Shi yasa shi zikiri ba a daina yin sa. Yawa, zikiri ba a daina sa ko an je alkiyama. Na'am, to mu je.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Na'am.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قائدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Ita wannan ayat ta sauka lokacin da su kafiran Maka wato suka nemi wai ai gaggawar zuwan musu da azabar da ake faɗa. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya sauko da shugaba wannan ayar, yake cewa walau yu'ajjilullahu lin-nasi sharra isti'jalahum, da a ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin gaggawar Wato yana yin gaggawar zuwa da wani abu na sharri ga mutane, wanda yake mummunan abu, yana gaggawar zuwansa ga mutane, irin gaggawar da suke yi bil khairi, wajen zuwan alkhairi, laqudiya ajaluhum, wallahi da tuni an yi hukunci, laqudiya ilaihim ajaluhum, da wallahi an yi hukunci gare su a wato da halakarsu, shine da lokacin mutuwarsu, da tuni an halakar da su. Fa nazarul lazina la yarjuna liqa'ana, ya ce sai mu bar wa'annan da ba sa shayin haɗuwa da mu, ba sa shayin uquban mu, ba su ma yadda za su haɗu da mu ba, in ji Allah. Sai mu bar su fi ɗuguyanihin ya amahuna, suna kai komo, suna fagarniya, fi ɗuguyanihin, a cikin ƙetare iyakansu. Na'am. Wa iza masal insana burru, idan wani tsanani ya samu mutum, mutum ɗin da ake nufi a nan kafiri, idan tsanani ya same shi, da ana lijanbihi, sai kaga ko in ji Allah ya ce sai kuma ya dinga kiran mu a kwance, au qa'idan, ko ya dinga kiran mu a zaune, au qa'iman, ko kuma ya dinga kiran mu a tsaye. Ma'ana daga wani tsanani ya samu mutum, sai kuma kaga yana kiran Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yawa yawa, ko kuma a'a, daga wani tsanani ya sa sai ga yana neman inda za a je a nema a roƙa mar Allah. Sai ga da'iman hankalinsa ya tashi, kuma yana ta kiran Allah, yana kiran Allah. Allah ya ce falamma kashafna anhu durrahu, yayin da muka yaye masa kuma wannan tsananin nasa, marra, sai kuma kaga mutum ya zarta akan tawayensa da Allah. Da can da aka kawo masa tsanani kuma ya koma zuwa ga Allah, yayin da Allah ya yaye masa kuma sai ya tabbata kan butulcinsa da Allah, yana kan kafircinsa. Ka allam yad'una ila durrin masahu, kaman ma cewa shi bai taɓa roƙonmu zuwa ga wani, wato zuwa ga a yaye masa wannan tsananin da ya same shi ba, kuma sai ya koma shi kenan, sai ya koma cikin nishaɗinsa da cikin ɓarnarsa kuma. Kazalika, ya ce yadda kamar yadda muka ƙawata masa yin addu'a, ya dinga kiran Allah in tsanani ya same shi, idan kuma yana cikin halin jin daɗi ka gan shi kuma ya bujira ba ruwansa da Allah. To zuyina lil musrifina ma kanu ya'maluna, muka ƙawata wa masu ɓarna, maɓarnata su ne kafirai, abin da suke aikatawa. Yawa, shi abin da ake so, so ake da'iman da cikin tsanani da cikin yalwa ka dinga jin Allah, ya zama kana jin Allah, kana jin manzon Allah a cikin ruhinka. In ya zama sai ka shiga cikin tsanani kuma za ka dinga tuna Allah, ya Allah, ya Allah, kana jin kuma ka fake ga Allah, kana jin shugaba. Amma kuma in an shiga, in duniya ta zo, daɗi ya zo, kuma za ka watsar da wannan, to wannan ka zo halin kafirai, wannan halin kafirai ne. Ai so ake ka zamo da lokacin daɗi da lokacin rashin jin daɗi duk wasu ɗaya ubansa ɗaya a gurinka, duk a cikin Allah kake. Abin shi yasa yake cewa ta'arraf ila Allahi firraha'i ya arabka fi shiddati. Idan kana cikin yalwa ko wata kuɗi ne Allah ya baka, to ka jinga jinga kana nutsuwa da Allah, ba da wannan abin da ko kana tare da wata amarya, ka ce kayi sabuwar amarya, ka dinga ji kana tare da ta, amma zuciyar can tana tare da Allah. Haka ake so ka ji da'iman, kan wani abu ya zo shagaltar da kai da Allah. In wani abu zai zo shagaltar da kai ga Allah, musamman na jin daɗi, sai lokacin tsani ya zo ka tuna Allah, to wannan ka shiga halin kafirai kenan. Shi yasa za ga a cikin diwanin mushehu Mushe Ibrahim, za ka ji yana cewa bi da'iratin hauli nasara wa innani lada ɗaibatul garra wa kamli biha wa kam. Ya ce duk a inda nake kai, ko a jirgi nake, duk ga turawa a tare da ni, ana ta tafiya, tafiya ta haɗa mu, ni a lokacin jin zuciyata nake tana tare da manzon Allah, jin ruhi na yake na Madina. To haka ake so duk inda kake ka ji kana muraƙabar Allah, kana muraƙabar manzon Allah, duk inda kake haka ake so ka dinga ji. Yawwa, ko a ina kake, kana makaranta, kana jarabawa, amma zuciya kana jin tsoron Allah, kana jin Allah, kana jin manzon Allah a cikin ruhinka. Yawwa, wani ne ya zo bakin ciki ka shiga, an ɓata ma rai, kar wannan ya kawar da zuciyarka ga barin muraƙabar ubangijinka.
Yawwa, abin da shi sa ke cewa fasiyani indi ma yasurru idza kanat al aqdar min malikil mulki, fasiyani indi ma yasurru wa ma mulki. In dai duk abin da zai zo daga Allah ne, to da abin da zai sha kuka da abin da zai faranta duk ɗaya ne. Yawwa, in dai zaka nan ganin in wani damuwa ya same ka kana ganin ai daga Allah ne, in alheri ne kana ganin hukunci ne na Allah, to wannan zai sa ka babu wani abu da zai zo ya kawar da zuciyarka ga barin muraƙabar Ubangiji, jin Allah a cikin ruhinka. Na'am, to mu je.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce walaqad ahlaknal quruna min qablikum, haƙiƙa mun halakar da al'ummatai a gabaninku. Kai, Allah kenan ya ce akwai al'ummatai kamun ku duk mun halakar da su, irin sa'adawa, irin samudawa, irin mutanen Annabi Ludu, irin mutanen Annabi Nuhu, duk sun zo sun yi tawaye. Allah ya ce mun halakar da su. Ku mutanen Makka, ku ake gaya wa haka. Lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci ta hanyar shirku da Allah, suka taraya Allah da wani. Wa qad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, haƙiƙa kuma ma'aikansu sun zo musu da ayoyi da mu'uzozi wadda take nuna musu cewa Allah shi kaɗai za su bautawa. Wa ma kanu liyuminu, amma bai zamo sun yi imani ba, ba su yi imani ba. Kazalika najzil qawmal mujrimina, kamar yadda muka halakar da wa'annan da muka gaya muku wanda suka kafin ku, kamar yadda muka halakar da su, to haka nan muke sakawa mutanen da suke mujrimai masu tawaye da Allah, masu laifi, su ne kafirai, ta hanyar su ma mu halakar da su. Wannan duk mutanen Makka ake gayawa lokacin farkon bayyana shugaba da ya kira su zuwa ga Allah suka ƙi yin imani. An gaya musu, an gaya musu, amma sun ƙi yin imani, har kuma lokacin da hukuncin Allah kuma ya zo. Sun maja'annakum.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بالقرآن غير هذا أو بدله، قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
بقرآن. An ƙara biya ƙala lazina la yarjuna. An ƙara biya ta.
قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بالقرآن غير هذا أو بدله.
Bil qur'ani ne?
بالقرآن.
Bi ba bil ba, yawwa. Muje muje.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Yawwa, to alhamdulillah. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza tutli alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu bayyinatun, waɗanda suke mabayyana, qala allazina la yarjuna liqa'ana, wa'annan wa'anda ba sa shayin haɗuwa da mu, wanda ba sa suna ganin ma ba za a tashi alkiyama ba, sai su ce ita bi qur'anin gaira hadha. To ai ka zo da qur'anin ba wannan ba, mu so muke wani qur'anin muke so a zo mana ba wannan da ake karanta mana ba. Ibn Abbas ya ce wannan mustahzi'una ne daga cikin kafaran Maka suke faɗan haka. In shugaba ya zo ya karanta alqur'ani sai ce wai a zo musu da wani alqur'anin, amma wannan duk an aibata gumaka, an aibata allolinsu, saboda haka su a canja musu wani alqur'anin sai su bi. Au baddilhu, ko kuma a'a wasu ce wa shugaba ka canja alqur'anin mun ta jihar kanka, wai kai ai wai a canja alqur'anin sai a canja musu, ai a canja wani. Qul, Allah ya ce ka gaya musu ya rasulullahi, ma yakuna li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ai baya yiwa gare ni A ce ta jihar kaina in canja shi. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ba abin da nake bi face abin da Allah ya mun wahayinsa. Abin da Allah ya mun wahayi ya ce in faɗa shi nake faɗa. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ni ina shayin in na saba wa Ubangiji na ta hanyar musanya Alqur'ani, to ina shayin azabar yini wanda yake mai girma. Na'am. Allah sha Allah.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به، فقد لبثت فيكم أمرا من قبلي، أفلا تعقلون.
No, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qul law sha Allahu ma talautuhu alaikum. Ka gaya musu ya Rasulullahi, ai da Allah ya so da ba zan karanta muku shi wannan alƙur'anin ba, kuma da Ubangiji bai sanar da ku shi ƙur'anin a harshe na ba. Sai ya ce fa qalla bistum fikum umaran, ai haƙiƙa na zauna a cikin ku shekaru masu tsayi, na zauna a ciki ban ce muku komai ba. Wannan yana daga cikin shaidar wato abin da ake ga su mutanen Makka da suka faɗi wannan maganin. Allah ya ce a gaya musu, yawwa, ai faqalla bistu fikum umaran, na zauna a cikin ku shekaru masu tsayi tun kafin aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kun san cewa shugaba ummiyun ne, a gaban ku shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taso. Tun da ya taso bai taɓa zama gurin wani ya daɗe shi da sanin aya harafi ƙwaya ɗaya ba a tsayin shekara 40 ɗin nan. Shi yasa tun daga bayyana shugaba sallallahu alaihi wasallama a Maka, duk inda shugaba ya je duk an sani. Kaga tun da aka taso da aka kai kamar shekara 4, kafin a kai shekara 4, Banu Sa'adin a nan manzo Allah ya fara tasowa gurin su Halimatu Sadiya. Kaga aka yi shekara 4 a nan, sai aka dawo cikin garin Maka. Daga ba shugaba yana cikin garin Maka yana gurin Abdul Muttalibi. Da aka shekara 8 Abdul Muttalibi ya rasu, ya koma zuwa ga Allah, shugaba ya koma gurin Abu Talib. Yana nan cikin garin Maka bai je ko ina ba sai da ya kai kimanin kamar shekara 12 ko makamancin haka, saɓanin su malaman sira. To daga nan ne Abu Ɗalib ya tafiya zuwa Busra can ƙasar Sham domin wannan kasuwanci da Laraba suke zuwa, ya tafi tare da shugaba. Shi ma shugaba yana cikinsu, suna cikin Quraish tare da Quraishu. Wanda shi kuma a wannan tafiyar akan hanya an je kusa da Busra aka dawo, duk an san me ya faru ta wannan rahibin da ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake ga wa Abu Ɗalibin, yake cewa to da ya ga alamun cewa shine fa annabin Allah da ake saurare, ya kirawo Abu Ɗalib ya ce to ka koma da shi gida, lalle shi abin da Yahudu suke dako kenan. Kaga Abu Ɗalib ya dawo da shugaba sallallahu alaihi wasallama gida. Sai kuma tafiyar da shugaba ya yi wato tare da Maisaratu a cikin wannan aikin nan da aka yi a cikin dukiyar Sayyida Hadija, ita kuma tare da Maisara aka tafi ƙasar Sham aka je aka dawo. Shi ma wannan tafiyar shugaba yana cikin su Quraishin. Kaga da a cikin wannan sun ga shugaba ko an yi wata tafiya sun daina ganin sa, da sai su iya cewa to ko ya je ya koyo Alqur'ani ne, da Allah sai ya tsare. Shi yasa ya ce faqalla labistu fikum umara, ai tsayin shekaru ina cikin ku, har sai da shugaba ya kai sheka kimanin kusa da 40, kuma sai Ubangiji kuma wahayi ya fara zuwa. Shine sai da Aisha take cewa awwalu ma budi bihi rasul sallallahu alaihi wasallam min ar-wahyi ar-ru'ya salihatu, sai kuma ya fara ganin saƙon Allah ta mafarki. Daga nan kuma ya ce summa hubbiba ilayhi al-khala, sai kuma aka soyar da shugaba zuwa keɓewa a kogon Hira. To ana nan ana daga nan kuma shikenan sai kuma aiki ya fara zuwa. Yawwa, sai kuma Allah ya dinga bayyanar da lamarinsa, ya dinga buɗe lamarinsa. Saboda haka shugaba ya zauna a cikin ku tsayin shekaru, ba ku taɓa ganin ya je wani wajen ba, balantana ku ce ya koyo wani abu daga gurin wani wajen. Amma kuma a haka ya zo muku da Alƙur'ani wanda ya tattare ilimin komai da komai, ilimin komai a cikin akwai cikin Alƙur'ani. Har yau kuma, har yau wato ana ƙalubalantar duniya, har yau da aya ɗaya a zo ta cikin Alƙur'ani an rasa yadda za a yi. Kai ba a zo da aya ɗaya ba, Yadda yanzu lokaci ne na canja abubuwa, lokaci ne na sha'anin abubuwa na kimiyya, harafi ɗaya an kasa canjawa cikin Alƙur'ani. A yanda za a ɗauki Alƙur'anai ga baki ɗaya a je a canja ko da da ɗigo ɗaya, ana canja shi, wallahi akwai wanda makaho na nan kun san shi, kuna kawo mu Alƙur'anin ya duba zai ce wannan an canja shi. Wani wanda ya zauna a gurin mai zuwa gurin shehi ɗin nan saboda mujiza Alƙur'ani. Na'am, to aka yake. Yawwa, min qablihi afala ta'qiluna, yanzu ba za ku yi hankali ba, ku hankalci haka, ku san cewa na zauna a cikin ku shekara da shekaru tun kafin in zo muku da Alƙur'anin nan, ba ku taɓa gani kuma na koyi wani abu gurin wani ba, daga baya kuma na zo da shi. Ai kun san cewa tun da ko ga kun san cewa Alƙur'ani daga Allah ne. Faman azlamu.
فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati. Babu wani mafi zalunci, mafi zalunci daga wanda zai ƙirƙiri ƙarya da Allah, ya ƙirƙirar wa Allah ƙarya, to babu mafi zalunci irin wannan. Aw kazzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata da ayoyin Allah, shine Alƙur'ani. Yawwa, babu abu mafi muni irin dangana ƙarya zuwa ga Allah, musamman wato ka dangana wa Allah abokin tarayya. Shi yasa kaga a can wani hadisin Ibn Mas'ud ake tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato wani zunubi ne yafi girma a gurin Allah wanda Allah baya afuwa? Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah abokin tarayya bacin shi ya halicce ka. Shi Allah la ilaha illallah, shi shi kadai ne kwal ahadun ne, baya so ka raba masa wani. Yawa, so ake, shi sa dole sai ka furta ta, kuma dole sai zuciyarka ta yi itiqadin la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi shi kadai ne. Shi sa ta fara da nafayu, ta share komai, ta share tasiri ga kowa, ta share haƙiƙanin rayuwa ga kowa, sai ta tabbatar da Allah shi kadai ne Allah, mai yi, mai kashewa, mai yadda ya so, shi haƙiƙa ma shi kadai ne rayayye. Yawa, shi sa kaga wato wata ƙa'ida da Maulana Shehu Tijjani ya kawo a farkon Jawahirul Ma'ani, yake cewa wato ina wani dogon bayani, yake cewa ita wato shi duk abin da ka gani wato Allah ya siffanci da shi, to wannan abin zati ne gurin Allah. Amma duk wanda ba Allah ba ka gan shi da wata siffa, to ardiya ce. Yanzu kai rayuwa a gurinka bujurowa ce, ba haƙiƙa ba ce. Nan da an jima, nan da gobe, nan da wata ran sai a ga babu kai. To shi sa rayuwarka ba haƙiƙa ba ce. Haƙiƙa duk nan rayuwarmu duk ba haƙiƙa ba ce. Wujudu to wannan wato siffa ce wadda take ta haƙiƙa ga Ubangiji, shi kaɗai ne yake da wannan siffa ta wujudu. Amma duk wanda ba shi ba, in ka ga yanzu ka ga ilimi a gurin wani, duk wani abu ne dan bujurowa ne, amma ba haƙiƙa ba ne. Haƙiƙar ilimin siffar Allah ne, haƙiƙar ilimin din shi siffar Allah ne. To haka kuma yake. Yawwa, to shi yasa ba a dangana ƙarya ga Allah. Yawwa, kuma sha'anin dangana ƙarya ga Allah, wato bayan raba masa abokin tarayya, wannan shi ma mafi shi faman azlam mimman iftara Allah kaziban, kamar raba abokin tarayya ga Allah, ko a'a mutum yi da'awar annabta, kamar yadda irin su Musailamatul Kazzab suka yi, irin su wata mace Saja, duk malaman tarihi sun santa. Kaga duk wannan raba ƙarya ne ga Allah, mutum ya dangana wa kansa abin da ya san ƙarya ne. Daga cikin raba ƙarya zuwa ga Allah, mutum yi da'awar wani hali wanda ya san ba shi ba nasa ba ne. Shi yasa kaga me Yaqutul Farida yake cewa firru minad da'awa, ku dinga gujewa da'awa, ba a san da'awa. Kamar mutum wato ya raba wa kansa wani hali, masalan mutum ya yi ƙaryar ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi ma wannan ƙirƙirar ƙarya ga Allah ne. Mutum bai ga shugaba ba ya ce ya ga shugaba, wannan yana daga cikin mummunan abin da bai kamata ƴan uwa su dinga yi ba. Wanda shugaba ya faɗa a cikin hadisi, Ingantacci, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, to kawai ya tanadi wajen zaman sa a wuta. Ko gaske ne ka ga shugaba alayhi salatu wassalam, ganin shugaba wannan mun yi bayani gaskiya ne, hadisai sun tabbatar ana ganin shugaba. To idan ka gani, ka ɓoye abin a zuciyarka, in dai ba wani izini ne da kai wanda yake na faɗar ko a ko hikima a cikin faɗar ba, ka bar abin a cikin zuciyarka. Ai ba za ka je ka gana da wani babban mutum ba, mamaki ya ɗauki wasu maƙudan kuɗi ya baka, ka fito kana gaya wa jama'a ba za ka yi? Ai shiru za ka yi, sai dai a ga kana canja motoci. To balantana ga sirrin Allah, Allah ya nuna ma, to wannan sai ka shiru. In ba wani malamin ka ba ko wani shugaban ka, sai ka je sai ka bayyana masa, amma sai ka shiru. To duk irin wannan abin shiru ake yi dan kuma ai ladabi, saboda ladabi. Na'am, au kadzaba bi ayati, ko kuma mutum ya ƙaryata ayoyin Allah, innahu la yuflihul mujrimuna. Haƙiƙa mujrimai wanda suka kafarai ba sa rabauta. Na'am, daga cikin ƙirƙirar ƙarya ga Allah yana daga cikin mutum ya dinga da'awar shehuntaka. Ita ma ai shehuntaka wato wata martaba ce. Al'ulama warasatul anbiya'i, su malamai wanda suke aiki da ilimin su, wannan magada annaba ne, su ne shehunnai, magada annaba ne. To ka san baka kai ba ka dinga da'awar wannan akan kanka, to shi ma wannan kamar ƙarya kake yi ga Ubangiji. Yawa, to duk sai an kiyaye. In kai almajiri ne, tsaya almajirinka. In kai muridi ne, tsaya a muridinka. Ni almajiri ne. Yawa, kakka ɗora kanka abin da ka san ba haka ba ne, sai ka zauna haka. Soyayya ma malam ta ishe ka, ba abin da yafi soyayya. Ka san dai almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Na'am, to mu je.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Suna bauta wa wani Allah wanda in ma ba su bauta masa ba, ba zai iya cutar su ba. Wannan gumakan da suka tattara suke bauta musu, su dai mutanen Makka duk da su ake. Wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfanar da su ba in ma sun bauta masa. Wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna, abin da suke faɗa akan gumakan nasu, wa wa'annan gumakan nasu su ne za su yi mana alfarma a gurin Allah. Haka su kafiran suke faɗa wa wannan. To ya za a yi ka je ka sassaƙa abu da kanka, katako ko ice, ka suranta shi, ka ajiye shi, ka ce wa shi zai ma alfarma gurin Allah? To haka su kafiran nan suke faɗa. Kuma har yanzu fa ana yin haka. Ai yanzu ka je ƙasar Indiya suna nan, mutum zai sassaƙa ya tsana, ya sa mata jambaki, wani shirme can, shi kenan je kuma yana sussunkuyar da kai a gabanta. Kaga toshewar basira. Wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allahi, wasu su ne za su yi musu alfarma gurin Allah. To duk wannan halaka ne. Shi Allah ba abu mafi muni irin ka tara ya Allah da wani. A zuciyarka ka dinga jin wani zai iya yin wani abu in ba Allah ba, duk ba a yin haka. Allah dai shi ne dai komai, la ilaha illallah. Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi? Yanda kuke cewa wa'annan su ne masu yi muku alfarma a kiyama, yanzu za ku ba wa Allah labari ne da abin da Allah bai sani ba a cikin sammai da ƙasai? Har Allah yana da wasu wanda za su yi alfarma amma shi Allah bai sani ba, ku za ku zo ku ringa bayanin wannan? Bacin kuma babu wani abu da yake kuyan masa. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Wata'ala amma yushrikuna, ya girmama Allah ta'ala Allahu an zalika, ya girmama na abin da suke tare ya shi da shi. Wannan duk ana gaya wasu Abu Jahalin ne a gaban su wannan Qur'ani yake faɗa, so ake duk sun imani, amma sun yi tsauran kai, sun yi taurin kai, sun yi imani. Kuma ka san shi wato abin da ake izina a nan, wato gamewar lafazin, duk da Alƙur'ani ya zo ya sauka ne a kansu, To amma wannan Alƙur'ani shine littafinmu daga nan har ila yawmil qiyamati. Duk wanda yanzu ya zo ya aiki irin na wa'annan kafiran, shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. In ka zo kai aiki irin nasu, kamar ayoyin munafikai da Tauba te ta gaya mana, te ta gaya mana, in ka zo wa kai aiki irin na munafikan, to kai ma ka shigan su, ka zama minhum din. Na'am, to mu je.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Wa yaquluna.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Wa ma kana nasu illa ummatan wahida, ai mutane ba su zamo ba face al'umma ɗaya, suna kan addini ɗaya, shine musulunci. Tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa Annabi Nuhu. Malamai sun ce tsakanin Annabi Adamu da Nuhu an samu kamar ƙarni guda 10, kaga shekara 1000 kenan. Yawa, wato su to a nan suna nan kan addini ɗaya, musulunci. Daga baya fakhtalafu, kuma sai suka yi saɓani daga nan kuma. Wasu kuma suka ce a tun daga zamanin Annabi Ibrahim zuwa wani lokaci da aka yi wani Amr bin Lahayyin, wanda shi Amr ɗin nan wato shine farkon wanda ya fara ebo gumaka izo da su garin Maka. Shine farkon wanda ya fara sabbaba wannan abin. Shi yasa wani hadisi na Bukhari shugaba sallallahu alaihi yake cewa ra'aytu Amr ibn Lahayyin fin nari yajru qasbahu. Shugaba yake cewa na gan shi a cikin wuta, shi Amr bin Lahayyin ɗin nan yana jan kayan cikinsa. To shine wanda ya fara sabbaba bautar gumaka a cikin garin Makka. Amma tun daga kan Annabi Ibrahim zuwa kafin shi, Maka babu wani gunki a ciki, babu wata hayaniya. Tun da ya zo ya ƙirƙira musu wani abu wa ita sa'iba, wannan dabba ba za a yanka ta ba, ta Allah ce, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Shi sa malam ka kiyaye ka ƙago wani abu al'umma su dinga aiki da shi wanda ba na Allah ba, na manzon Allah ba, sai an kiyaye. In kai wannan, ko bayan ka goma ga Allah, to wannan zulmin zai tabinka ne, zai tabinka. Yawwa, shi yasa abin da ake kowa ya ƙoƙari ya tabbatar da alkhairi, ka dinga barin alheri a baya da ko ka koma, ko da irin wayan nan, wayoyin nan na zamani, ka yi ƙoƙari ka dinga yin postin ɗin abubuwa na alkhairi. Don duk abin da kai postin ɗinsa ya tafi, in na sharri ne, in abin da zai kawo sharri ne ga al'umma, ya fi tafi kenan, sakamakon abin yana samun ka, ko ka mutu sakamakon abin yana bin ka. To sai an kiyaye. Ko a waya kada ka yadda ka rubuta ko ka tura wani abu da zai zamo sharri ne wanda musulunci bai yarda da shi ba, ko zazzagin wasu, duk sai an kiyaye. Kaga shi Amr bin Lahayy shi ya sabbaba wannan abubuwan, gashi hayyo yana cikin la'ana. Fa khatalafu, sai suka yi saɓani. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, da ba don kalma wadda ta rigaya daga Ubangijinka ba ta hanyar a wato a jinkirta musu sakamako ila yawm, zuwa ranar alkiyama, laqudiya bainahum, wallahi da an yi hukunci tsakaninsu tun a nan duniya, an yi hukunci tsakaninsu, an halakar da su, fi ma fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka zamo suna sassaɓawa. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah saka da alheri, Allah saka, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara shi karama, Allah ƙara shi karama. Allah ya mana luɗufi, Allah ka yi mana luɗufi, Allah ka yi da rahamaniyarka, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, dukkanin fitintunu tashin hankali Allah ka ije mana, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci, Allah ka aminta da mu, Allah ka kiyaye, Allah ka kare mu, Allah ka mana luɗufi. Kowa da bukatunsa na alheri Allah ka biya masa, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa.
Kowa da bukatunsa na alheri Allah ka biya masa.
آمين.
Allah kai mana luɗufi ka dube mu da rahamaniyarka.
آمين.
Allah kai mana luɗufi ka dube mu da rahamaniyarka.
آمين.
Allah kai mana luɗufi ka dube mu da rahamaniyarka.
آمين.
Dukkanin bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Barka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
عليه وسلم.
اللهم صل وسلم على نورك الكامل الفاتح الخاتم سيد الكل ونور الكل والمتسر بالكل من نوره وذاته أما الكل صلاة تسره بها أن كل الحزن والهم والفقر والإمتان.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين. الحمد لله.